Za a sai da jami'o'in gwamnatin tarayya. Albishirin ku iyaye da 'yan makaranta. Jiya jiyan nan Allah ya tatsa bakin Minista Tahir Mamman, ministan ilimi, kuma aka buga sanarwa ma ta renin wayo a jarida cewa gwamnatin tarayya ta fahimci cewa in dai ana so ilimi ya inganta a Najeriya, ana so ɗalibai su samu ilimi mai inganci, to wajibi ne a buɗe ƙofofin jami'o'in gwamnatin tarayya da sauran manya-manyan makarantun gwamnatin tarayya na gaba da sakandare, masu zuba jari su zuba jari, 'yan kasuwa su zuba jari, 'yan kasuwa su mallaki makarantun nan. Dama mun gaya muku, wallahi ba guyin guyin ba taime in ji kura. Wannan ita ce magana ta gaskiya a ƙasa yanzu. Saboda haka ina ƙarya cewa ana so a gina yara saboda su ne shugabannin gobe? Ina ƙarya cewa ana so a inganta ilimi a Najeriya? Ina ƙarya cewa za a ba jami'o'i gashin kansu? Duk ƙaryar ta ƙare. Ma'anar wannan magana fa shine wasu masu kuɗi, kuma in aka ce ma ga Bature ya zo da kuɗi daga waje, musamman daga London, musamman daga America, musamman daga Switzerland da wasu ƙasashe, in aka ce ma ya zo Najeriya zai sai university, wallahi dama ɗan Najeriya ya saci kuɗin ya kai su waje, ya kasa dawowa da su, yanzu ya amfani da ɗan Bature ya dawo da kuɗin ya sayi jami'a. Saboda duk Bature mai hankali misali bai zuwa ya ce zai zo ya sayi university a Maiduguri, ko ya sayi university a Sokoto, ko a Kebbi, ko a Zamfara, ko a Katsina, ko a Kaduna, ko a Taraba, ko a Benue, ko a Nasarawa, ko a Kogi, ko a Kwara. Ba mai hankali, Bature ba mahaukaci ba ne ba. Saboda ka in ka ji an ce a buɗe ƙofa, waɗanda suka saci kuɗin mutane ne maƙudai, suka kai ƙasashen waje, suka zagayo, suka kawo wannan gubar cewa a buɗe jami'o'i a saya. Su za su dawo ta hanyar Turawa a ce an zo a sayi jami'o'i. Daga ƙarshe sun saya kaddarorin gwamnati, za su saya jami'o'in gwamnati da makarantun gwamnati, ta yadda kai ɗan talaka so ake ilimi ga gare ka, ka koma bangar siyasa, ka koma barkwanci na siyasa, ka koma kawali. Don tun da aka buɗe ƙofa ta 'yan luwaɗi, aka buɗe ta 'yan maɗigo, ta 'yan auren jinsi, ai dole a riƙa neman kawalai da za su riƙa yaɗa wannan manufofi. Ina jin dai shi ne wannan abu ake nufi, wannan shi ne ƙudurin. Ɗan talakan Najeriya bai iya biyan kuɗi idan ɗan kasu yanzu ma ba a biya kuɗin ba, yanzu ma ba a saida su ba, aka kasa jari. Ilimi ya gagari talakan Najeriya, bare an ɗauko wani mai jari ya ɗauki university. In aka ɗauki university fa, aka ce wani ya zuba jari, to ba maganan wai kuɗin makaranta 600,000, a magana ce ta daga miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5, miliyan 10, ya danganta da wani darasi za ka yi. Wannan kuma ita ce sabuwar annoba. Ga annoba ta baiwa masu maɗigo da luwaɗi da auren jinsi dama su wala, su wala, su saki, su ji daɗinsu. Sannan kuma ga annoba ta an kawo jahilci, za a ƙaƙaba ma mutane, za a sai makarantun mutane. In ban da renin wayo, makarantar da ba kai ka gina ba, ba kai ka ɗabbaƙa ba, in fa makarantar nan tana tsaye ne ba don son ka ba, ita ce za ka buɗe dama a zo a sayar. Wanda zai zo ya saya kuma ya yi abin da ya ga dama shi ma. Insha Allah ita ma ijaba ce. Ina da yaƙinin Allah ya karɓi addu'o'inmu da roƙon da muka yi masa. Saƙo ne zuwa ga iyayen yara da kuma yara cewa ku shirya, kar ku sai fatanya, don kun sanya fatanya ta zuwa gona, 'yan bindiga, 'yan kidnapping ba za su ba ku noma ba, ba ku iya yin noma. Kar ku sai mashina na kabu-kabu, ba ku da kuɗin sayan mashina, ba ku da kuɗin sayan motocin haya, ba ku da komi. Ku shirya, za a yi taimako ta yi a maida ku kawalai, a maida ku 'yan iska, a maida ku 'yan daudu. Iyayenku kuma sun koma 'yan kallo, Sun koma 'yan baranda, sun koma sun yi tagumi saboda ba ilimi, ba ruwa, ba wuta, ba hanya, ba wakilci, ba magana mai daɗi. Ina talaka zai sa kansa? Kar ku tambaye ni ina 'yan majalisa, suna nan. 'Yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai suna nan Abuja. An yi ƙiba, an yi ɓulɓulɓul, an sai manyan motoci, an sai manyan gidaje, an ƙara aure, an kai 'ya'ya Dubai, an kai su London, an kai su Turkey, an kai su China, an kai su America, su je su ilimi su dawo ku ci gaba da yi masa bauta. Su ba ta ku suke ba. Abinda suke yi, kwangilar da za su shigar a cikin tsarin kuɗi, kwangilar mazaɓarsu, wadda su ne 'yan kwangilar, sai sun ga damar su kwangilar. Abin da ke gabansu, a buɗe ma shugaban jami'o'in, shugaban hukumomin gwamnati na daban-daban na MDA, a buɗe musu ido, a barazanar da su su kawo kuɗi ko a ci mutuncinsu. Wannan shine halin da muka samu kuma a ciki.